Musulunci ana ta hayya hayya, to ina ruwanku? Ina ruwanku? Ni ta ɓangaren nan na shigar wa 'yar baka. Na shigar wa 'yar baka kyakkyawa. Saboda me? Saboda kowa fa Allah ya halicce shi daban-daban ne, kuma kowa kabarin shi daban. Na ga ana ta zagin Nafisa Abdullahi, ana ta zagin Nafisa Abdullahi. Kowa da kabarinsa. Saboda haka da Allah jama'a, kowa ya dinga minding business ɗin shi, kowa ya dinga minding business ɗin shi. Nafisa Abdullahi, ki rayuwarki yadda kike so fa. Yauwa, yau in Nafisa Abdullahi ta je lahira ta shiga wuta, me matsalar ku? Me matsalar ku da ta je lahira ta shiga wuta? Eh, magana ke ta wala kili wala kili 360 dan bura wannan kai yasa kai ai ranar lahira akwai kallo. So jama'a, abinda da nake so in ce muku a takaitaccen magana shine, ni Kano State Material Jeffrey Charlemagne, the number one streamer from the northern part of Nigeria, I want to tell you that everyone should mind his fucking business. Everyone should mind his fucking business. You heard me?
Idan har za ku takura min ku ci gaba da yi min zage-zage saboda ra'ayina akan batun aure, zan bar muku addininku, inji Nafisa Abdullahi. Ta ce idan har za ku takura mata kuma ku ci gaba da zaginta akan ra'ayinta da ta faɗa akan batun aure, za ta iya bar muku addini. Ni ban gama ni abin damuwa a wannan abun bane. Wai in tambaye ku, Nafisa kana cewa ta yi dukkan ku kar ku yi aure ne? Nafisa shiga hurumin ku ta yi ne? Nafisa fa ra'ayinta ta faɗa. Sai ku batta da ra'ayinta. Amma sai kaga wannan malamin ya kafe ta ya zage ta ya tsine mata, kaga wancan malamin ya kafe ta ya zage ta ya tsine mata. Ga abin da yake a gaban ku da mugun yawa a Najeriya wanda ya kamata ku mai da hankali akai, ba ku mai da hankali ba sai akan Nafisa Abdullahi. Ban san me yake damun mu ba wallahi. Daga mu din har malaman mu har kowa namu na arewa, ban san me damuwan mu ba. A je yau Nafisa ta ce gaba ɗaya ma ita ba za ta yi musulunci ba. Rayuwanta ita ta ji gurin. Wa zai je shiga, wa zai je kwanta Nafisa a kabari? Wa zai je ya amsa wa Nafisa tambayoyin kabari? Wa zai karɓa Nafisa duka a wurin Allah? Ita za ta karɓi kayanta. Wannan maganganun kun ne zai canja mata ra'ayinta? Wannan maganganun kun ne zai sa ta dawo da abin? Ni ban ga abin mita da abin surutu. Ga abin da yake addaban mu a gari. Malaman mu ba kwa iya faɗa. In an gama da Nafisa a koma Momee Gombe, masallacin da ta gina mahaifinta na haram ne, in dai ta hanyar ina ne masallaci bata karɓu ba. Sai ku yi ta karewa akan yan fim da yan TikTok, ku yi ta karewa a kansu. Allah sai ya zo ya cece su, Allah ya ba su wani hanya na lokaci ɗaya akan yawan surutun ku da suke, Allah ya wanke musu zunuban su. Ku sha mamaki a gaban Allah. Wa billahi lazi, yawan bakin mu da yawan tsinuwa mutane da muke yawan yi ba gaira ba dalili akan ra'ayinsa, mu muka halicce shi? Ina ruwan mu? Da ta faɗi ra'ayinta ba ta ce a bata da ra'ayinta mana. Walau mai kyau ne za ta je ta gani, walau mummuna ne za ta je ta gani, amma kowa sai ya ɗaga jijiyar wuya ya ɗauke ta ya kafe yana abin nan ɗinta. Ba za ka yi damuwar gaban ka ba, ba za ka ci gaba da damuwan da take damun al'ummar musulmi ba. Ga damuwan da take damun al'ummar musulmi. Kuna da mabiya da mugun yawa malamanmu. Ku dinga kafa gwamnatin nan mana, kuna gaya wa mabiyanku abin da ya kamata su yi. Mabiyanku su kyamaci wannan abin, mabiyanku su kyamaci bin su. Wannan layin ana ba ku kuɗi. Wannan wani irin rayuwa ne? Wannan wani irin damuwa ne? Ta ce ra'ayinta ne, sai a batta da ra'ayinta. Za ta je ta gamu da mai sama wanda ya yi ta, ya yi mu, ya yi kowa. Yana nan a madakata yana jiran mu dukkanmu. Amma wannan ya ce, wannan ya ce Allah tsine miki, wannan ya ce jahila, wannan ya ce kai. To ku ci gaba da zaginta, ku tunzura ta fita daga addinin musulunci. A hakan ne kuke neman ku jawo wa'inda ba sa addinin musulunci su da addinin musulunci. Wa billahi lazi, irin wa'innan abin shi yake kauratar da wani daga addinin musulunci, wasu daga addinin musulunci, wasu da yawa. Irin wa'innan abubuwan da kuke yi. To Allah ya sa mu dace. Ke kuma walau ki zauna a musulunci dan kanki, walau kar ki zauna a musulunci wa kanki kika yi, babu mu wanda kika yi, ma kanki kika yi. Yau kika ridda dan kanki, kika haƙura kika zauna a musulunci dan kanki, kika zama pagan, baki kirista baki musulma dan kanki, ma kanki kika yi, baki yi wa kowa ba.
Wannan ma magana kika yi dan kanki, ma kanki kika yi. Ku kuma da kuke ta ɗaukan maganganu, maganan su kaɗan, ku ɗauka ku yi ta sa su a gaba, kuna zagi su, kuma da karatun ku ya koma kansu dan kanku.
Nafisa Abdullahi, Nafisa Abdullahi, wallahi Allah ki ji tsoron Allah. Idan kina yin waɗannan maganganun naki ne dan neman trending, ki sani addini ba abun wasa ba ne. Lallai lallai ki shiga taitayin ki wallahi. Mu mun ji mun gani, mun gode wa Allah. Addinin Musulunci namu ne. Ke tunda kin ce ke ba naki ba ne, zaki fita ki bar mana abun mu, to dama ki bar mu da kayan mu, dama da kayan mu kika ga mu. Sai ki koma inda kika fito, wanda kike tutiya da shi, addinin naki wanda ya fi namu. Ki koma cikin shi. Amma wallahi ki shiga taitayin ba komai zaki dinga faɗa dan trending ba.
To jama'a, Nafisa Abdullahi dai za ta bar addinin Musulunci. Nafisa Abdullahi ta ayyana cewa fa za ta bar addinin Musulunci idan muddin aka takura mata. Idan aka takura mata, za ta bar addinin Musulunci. Nafisa Abdullahi, kin daɗe ba ki bar addinin Musulunci ba. In ba ki bar addinin Musulunci ba, ke ba 'yar halak bace. Shine mu abin da za mu faɗa miki. Jama'a, kun san menene dalilin da yasa ta ce za ta bar addinin Musulunci? Akwai wasu kalamai da take banzaye banzayen kalamai da kuma nuna cewa addinin Musulunci akwai takura da sauransu. Wurin ganin haka ne malamai sun fito suna faɗakar da ita da suna ja mata kunne. Shine ta fito ta ce fa in aka ce za a takura mata, za ta bar addinin Musulunci. Dan Allah, kin daɗe baki bar addinin Musulunci ba. Allah rufa mana asiri duniya da lahira, Allah ya tsare mana imani.
Ko kun san dalilin da yasa a kodayaushe Nafisa Abdullahi takan yi munanan kalamai ga addinin Musulunci? Yau ta zagi sunna, gobe ta ce za ta fita a cikin addinin Musulunci. To bara ku ji dalili. Mu 'yan Jos ne kuma mun san ta ciki da waje. Abin da yasa take irin wannan abubuwan ba komai ba ne, mahaifiyarta da ta haife ta Kirista ce, a kuma cikin addinin Christianity maman ta mutu. To watakila jinin mahaifiyarta na Kirista shine har yanzu yake cikin jikinta, take ganin cewa eh, ita fa addinin Kiristanci kamar ya fi mata Musulmi. Dai in za ku lura, a baya can bata irin wayannan maganganun. Dalili, saboda a cikin Musulmai ta taso, saboda su suka mata gata lokacin da mahaifiyarta ta rasu a Christianity. To daga baya kuma da ta samu dama yanzu kenan, shine ta fito da asalin kalarta. In kun lura, ai rayuwar Nafisa Abdullahi gaba ɗaya ta fi mu'amala ne da Kirista da ɗabi'un Kiristoci, tunda kun ga ba a nan ma take ba, a London can take da zama da Dubai, a nan take harkokinta. Wallahi ko sallah ba ta yi, ku ne ba ku sani ba. Mu yan Jos ne, mun san ta ciki da waje, wallahi ba ta sallah. Sannan kuma ta zo ta buɗe restaurant na abinci a nan a garin Jos. Na rantse muku da Allah, a restaurant ɗin Nafisa Abdullahi har giya ana siyarwa. Babu abin da bamu sani dangane da ke ba. Idan zaki Krista ɗinki, ki je ki addinin Kiristanitinki, amma mu ba ma so kina mana ƙazafi, kina bata sunna, kina maganganu marasa daɗi kan addinin Musulunci. Wallahi ba za mu shirya da ke ba. Wannan shine gaskiya. Ki iya bakinki. In zaki abinki, ki salin alin. Kina da yancin da zaki addini na jiga dama a Najeriya. Wannan sakamakon ki na gurin Allah. Kin gane ai.
Nafisa Abdullahi ta ce zan fita in bar muku addinin Musulunci idan kuka ci gaba da mun magana, maimaita magana da ya akan aure ko kuma dai something like that. To dan Allah dan nan mutane, ina so in kira da jan hankali a gare ku. Da zarar kun ga an yi rubutu a social media, wani pejin ya je ya dora, za ta iya ba ita ta dora ba, ko ma ba ma ita ta ce ba. Saboda idan za ta yi magana, Nafisa Abdullahi za ta yi zuwa ne ta yi a YouTube ɗinta ko kan a Instagram ɗinta ko kan TikTok ko Facebook, tunda duk tana da handle ɗin account ɗin nan, ba sai ta je gidan wani jarida ta faɗa masa haka ba. To da sau da dama mutane wani lokacin ana zuwa a musu rubutun ƙarya, ko kuma musulmai da yan uwa a ta akan wani abu a riƙa tunanin da gaske ne. Amma wannan ni na tabbata Nafisa Abdullahi ba za ta faɗa haka ba, saboda ita musulma ce, kuma cikakkiyar musulma ba za ta iya rubuta haka ba ko ba za ta faɗa haka ba. Dan Allah mutane a rinka a yaɗa alkhairi akan abin da mutum kasan zai aikata, kuma ku daina yanke mutum zato. Dan na tabbata Nafisa Abdullahi ba za ta faɗa haka ba. A jan hankali na ga mutane shine ya kamata a wanda suka fito suke zagin nan nata, ba fa ita ta faɗa wannan magana ba, a gidan jarida ne, wani gidan jarida ne na sun wallafa haka, kuma ba lalle ita ta faɗa ba, ba tabbacin haka. Dan haka wannan magana ba ita ta yi ta, babu ita. Dan Allah da Allah mutane a rinka yaɗa alkhairi, a daina yaɗa sharri. Wannan magana musulma ce ita, cikakke musulma ba za ta faɗi wannan kalma ba. Ta ce saboda duk wanda ya ce ma zai bar musulunci a
Zan fice in bar muku addinin Musuluncin ma in dai har kun dame ni. Wai in ji Nafisa Abdullahi, wai ake cewa fa, dan ban ji da bakinta ba, na ga rubutu ko aka yi. Amma maganin gaskiya, in dai har ta faɗa da bakinta wai haka ta faɗa, to gaskiya wannan baiwan Allah dama ba cikakken mai lafiya ba ce. Maganin gaskiya kenan. Ba zan yanke hukunci ba, tabbas sai na je a wani gidan jarida aka yi wannan maganar tukuna, saboda kowa zai iya rubutawa kamar yadda aka mun na AI, kamar yadda kaga rubutu ne, amma ba mu ji da fatan bakinta ba. Amma in dai ta faɗa, tabbas haka ta faɗa, to Nafisa Abdullahi, kin cika da ƙiƙiya, kin cika baki da hankali, kin cika ke dabba ce, in dai kin faɗa mana wannan maganar kenan. Saboda a musulmi ne suka haife ki, iyaye har ubanki ya rasu A musulunci ya rasu. Amma fa in dai kika faɗi wannan maganar gaskiya, Nafisa Abdullahi, to akwai matsala, maganar gaskiya kenan. Amma dala muna so Nafisa Abdullahi ta fito ta kare kanta, ta faɗa ko ba ta faɗa ba, maganar gaskiya kenan, saboda ba ma son mu zo muna yaɗa abin da kuma abin da ban mu ji fatan bakin mu ba, kawai magana aka yi aka rubuta. To kaga abu ba abin da mutum ba zai iya ba a duniya, maganar gaskiya kenan.
Magana da na wata jarida na tana yawo akan Nafisa Abdullahi cewa Nafisa ta ce idan aka cigaba da takura mata za ta ba addinin Musulunci. Wannan zance ne na ƙangin kurege, ko ce ƙagaggen zance ne a jarida mara tushe mara asali. Gaskiya idan an ce Nafisa ta yi maganganu wanda yake tada hazo a kwanakin baya da sauransu akan hotels da aure, to nan ba zan ƙaryata ba, domin da bakinta ta faɗi wannan abubuwan da yawa an gani a bidiyo. Amma wannan maganar gaskiya ƙarya ce. Wannan maganar zance ne mara tushe mara asali, wanda kuma bai dace a ce musulmi yana yaɗa abin da bai zama gaskiya ba. Yauwa, ai naka naka ne. Da ta wancan ba mu supporting ɗinta akan abin da ta faɗa akan abin da, saboda mu mun san aure mai daraja ne, mai kima ne, kuma ɗakin Allah ɗaki ne mai daraja, wanda ko da hotel ɗin ne bai kamata a ce kai musulmi ka zo kana faɗa wani maganganun ba. A nan ba ma supporting ɗin Nafisa a nan gurin. Amma a magana cewa za ta bar musulunci, ina ruwan kalau da gajiya? Nafisa tana kallon wani comment ne ko wani ƙananan jaridu ko wani bidiyo da za ka yi, ko ai ko kallon ka ma ba za ta yi ba. Nafisa, kar ka yi abin da za ka ɗauki haƙƙi ko ki abin da za ki ɗauki haƙƙi akan mutumin da bai magana ba ko bai kalle ka ba. Bayan duniya akwai lahira. Ba na tunanin Nafisa ta faɗi wannan kalmar gaskiya. Duk takurar da aka yi mata ba da kai Hadiza Gabon ba. Ta yi ƙiba, an ce ta yi ƙiba, ta yi slim jikinta, an zo ana ta aibata ta, ana zaginta, ana ci mata mutunci. Wani haƙƙi za mu kalle su a ranar gobe kiyama? Don Allah don Annabi, ko dan ba sa magana ne? Dan ba sa magana ne? Mu ji tsoron Allah, mu san akwai kwanciya a ranar kabari. Duk abin da kawai mutum kasafi ko kage dan bai magana ba, bayan nan duniya akwai falahira. Kada mu ji da jiyarwa, akwai zunubi akan wannan abin. Ko dan mu dan neman followers ko dan neman wani abubuwa engaging hankalin jama'a ya kan mu, kar mu bata mutum a rayuwar duniya. Mu ji tsoron Allah, mu san cewa akwai ranar gobe kiyama. Allah ya sa mu gama duniya lafiya. Happy Juma'atul Mubarak. Gwammaja Entertainment. Za ku yi following ɗinmu a TikTok da Instagram ɗinmu mai albarka. Nafisa.